Cikin kuka Hafsat Shehu ta tsorata Rahama Sadau. Rikicin Hafsat Cucu tsugune bata ƙare ba an bankaɗo. A halin yanzu dai wani faifan bidiyo da yake ta yama ɗiɗi a shafukan sada zumunta na Hafsat Shehu, wata tsohuwar jaruma da ta yi zamanin su tun su zamanin Ahmed S. Nuhu. Ta fito ta yi wa Rahama Sadau faɗa da kuma nasiha kan cewa ta daina abin da take yi. Rahama Sadau dai tana ɗaya daga cikin manyan celebrities, wato sanannu a shafukan sada zumunta, wanda suke 'ya'yan Kannywood ne, wanda kuma tauraruwar suke haskawa. Duba da yadda Rahama Sadau take aikata abubuwa a shafukan sada zumunta ne ya saka Hafsat Shehu ta fito domin ta yi mata nasiha, ta mata faɗa domin ta ji tsoron gobe, domin ita ma Hafsat Shehun ta ce ta yi nadamar yin fim ɗin baki ɗaya. Doma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku abin da Hafsat Shehu ta ce. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne. Rama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce, dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake yi, har gobe haifa ake. Ba ki da abin da za ki nuna. Ni na ban taba da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim, saboda sai an kwatance da ke yar fim ce, sai an kwatance da ke yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba, kin cuce mu, kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa. Wallahi Allah ya shirya ki. Muguwa ce ke wallahi, azzalima ce ke wallahi. Duk abin da kike yi wallahi kina sane. Wallahi sai Allah ya mana mummunar sakayya. Ni ban fiye magana ba, ba kan komai nake fitowa ne magana ba. Annabi ya wuce abin wasa. Kuma dan ubanki kina gani comment ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwana musulmai. Ina makuwa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya yafe mu zunubanmu da kurakuranmu baki ɗaya. Dukkan mu masu laifi ne, kuma Allah shine gafurar rahim. Kuma Allah da ya halicci bawa, subhanallah, ya halicce shi ne don ya mai laifi, ya nemi yafiyarsa, saboda shi ne malikal mulku. In ya nemi yafiyarsa zai yafe mashi. Amma kuma karka yawan, yani subhanallah, karka zama mai yawan zunubi. Magana ta guda ɗaya ce, ni ban fiye magana ba, ba kuma akan komai nake yin magana ba. Kirana shine ga iyayen Rahama Sadau. Wallahi ‘yarku ta cuce mu, wallahi ‘yarku ta cuce mu. Wallahi ba abin da za mu ce mu 'yan fim ko duk musulmin duniya. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. In mun mata Allah ya isa ma ba mu huce. Saboda ni tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kuma duk wanda ya ƙara sake a fim, albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciya halitta ce a cikin halitta. Ke ba a ba koyi ba ce ba. Is a shame to you a ce kina musulma. Ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki wawiya da ƙiƙiya irin ki. Ni ina kan yi liking abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tir da halinki.
Muguwa kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin Hafsat Cucu tsugune bata ƙare ba, an bankaɗo wani asiri. A halin yanzu dai wani faifan bidiyo da yake ta yawo a shafukan sada zumunta na ƙawayen Hafsat Cucu da ita Hafsat Cucun, yadda abubuwan suka kasance, abubuwan dai sun fito babu daɗin ji. A halin yanzu dai ana ta yama ɗiɗi kan cewa abubuwan da suke faruwa akan wannan kes na Hafsat Cucu na ƙara ta'azzara, domin kuwa wata ƙawarta ta fito ta mata handsfree, wato ta buɗe asirinta a shafukan sada zumunta. Wannan dai ƙawar tata ta bayyana irin halin Hafsat Cucu da kuma sauran abubuwan da suka faru kan wannan lamari. Don ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
A zahirin gaskiya, iya abin da na sani tsakanin Cucu da Nafi'u matsananciyar soyayya ce. Dan ba a taɓa raba su, duk abin da take yi ko duk abin da yake yi, tufo za ka gan su tare. Kuma ni a sanin da na yi wa halinta, halinta mai kyau ne, zuciyarta mai kyau ce. Kawai in aka ce ƙaddara, Allah Ubangiji ka raba mu da mummunar ƙaddara. Amma ko da wasa idan aka ce min yau Cucu za ta ɗauki wuƙa ta kashe Nafi'u, zan ɗaga hannu in yi rantsuwa in ce ƙarya ne. Ku duba wannan hoton, idan za ku duba hannun Cucu na dama, da sunanta da sunan Nafi'u ne a hannunta na dama. Amma duka wannan abin da yake faruwa laifin wane ne? Laifin wannan lusar mijin nata ne da fuska kamar an sumar da akuya. Kuma abin da ya fara haɗa su faɗa da ita da Nafi'un, shi Nafi'un ne ya ce ya samu matar aure, aure zai yi. Ita kuma ta ce da ya yi aure gara ta kashe kanta. A garin ta zo ta kashe kanta ya hana ta kashe kanta, ƙaddara ta riga fata zuwa ta kashe shi. Duka duka wannan abin mai faruwa ta riga ta faru, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kan Nafi'u, Allah ya gafarta masa. Amma ina ƙara jan hankali ga matan aure, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah ga masu aikata irin wannan munanan abubuwan. Saboda rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan wace irin mummunar ƙaddara ce? Ga ki yaranki uku, ga iyayenki, ga wannan lusarin mijin naki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai da kuka sani na rayuwa, wannan bawan Allah wato Nafi'u kenan, shi yake yi mata. Daidai da shagon da take da shi a Zurot shi ya buɗe mata. Dan akwai wata bakar mota da take hawa, ita ma shi ne ya saya mata ita. Kwanan nan suka dawo daga umara, shi ya biya musu suka tafi. To ni bana gane kan wannan lusarin namijin, ko mahaukaci ne a'a, ko kuma ne dai ba ganewa nake ba. Allah shi ya bar wa kansa sani, amma kansa kamar shi ma da ɗan taɓuwa kaɗan kaɗan. Dan idan babu taɓuwa a kansa, ta yaya za a yi a ce ka bar matarka ta sunna da wani? Haba, wallahi duk wannan abin da ya faru bana ganin laifin kowa illa laifin wannan lusar mijin ɗan iska kawai da fuska kamar an sumar da akuya, sha sha sha.
Ma in share, saboda baka da lafiyar ma da zaka iya dealing da mutane. Baka da. Yanzu wani rana ɗaya in ya gama yadda kake a zahiri, a'a, yanda kake in ciwon ka ya matsa, ko kuma yanda kake in kana cikin wani yanayi, na wani ko marmarin kallon ka ba zai ƙare ba, wani gudan ka zai yi. Wani zai ce ya aka yi ma ka haɗu da wannan. Saboda musamman irin cuta irin nawa, yanda Hausawa ma suke ɗauka kamar ciwon hauka ne, haka Hausawa mu suke ɗauka.